Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar ruwa kashi na 44. Eh, ya jawo ta jikinsa, kukan da take haɗewa ne ya ƙwace mata. Bai hana ta yin kukan ba sai da ta gaji don kanta ta shiru kawai da yana kankama da ita ne. Idan wannan ne muradin ki diya, ki ɗauka ƙarshen zaman marketing manager ya zo. Dama can mutumin nan bai min ba, ashe mugu ne, ban san ya daɗi ma zai ji ba idan ya ji mutumin da completely ya ba yarda ya ci amanar shi, yake son ganin ya raba shi da dukiyarsa da ya sha bakar wahala kafin ya tara ta. Daraja shine ya haifar min ke, shine zan sassauta mai, amma da ba shi da alaka da gida sai na tozarta shi. Adiya ta zari tissue da ke kan dashboard ɗin motar ta goge fuskarta. Gobe nake son komai ya zo ƙarshe, gobe ita ce ranar da abban Aliya zai girbi abin da ya daɗe yana shukawa. Ina da evidence na kuma san ta yadda zan yi, to so nake ɗanɗana baƙin ciki fiye da yadda ummata ta ɗanɗana. Amma diya, sai nake ganin hakan da kike so ba daidai ba ne ba, shi mahaifinki ne. Duk inda za a je a dawo zai ci gaba da amsa sunan mahaifinki a gare ki. Na sani abin da yayi son zuciya ne, amma hakan ba zai sa na barki ki yi abin da zai tozarta mahaifinki ba. Komai za mu yi mu dinga duba da me goben mu za ta haifar. Duk lalacewar shi mahaifinki ne fa. Dan Allah ki sassauta zuciyarki, kada ki yi abin da zai shafi gobenki. Aziz, mutumin nan ya cutar da ummar mu matuƙa kam. Idan na bar shi shikenan ya ci bilis kenan, bai ci ba diya, amma cikin rufin asiri nake so mu gudanar da komai, mu hukunta shi ba tare da duniya ta farga da abin da ya aikata ba. Hajara ce a kan kujera tana kallon TV, gefen ta kayan marmari ne a je tana yanka tana sha tana yi tana girgiza kafa. Irin duniya ta mata daɗi ɗin nan. Da gudu Naziru ya shigo, bai ko tsaya ta kanta ba, ya ɗaki tunda ya shigo yake juya ihun Hajiya tana kiran Hajara da ta zo ta taimaka mata yadda ka san ba da ita take ba. Tana zaune tana shagalinta. Min bayan Naziru ta tsawace ta ce, ka so ka fita ko sai na kifa ma mari mara kunya kawai. Kai wai komai ne ba daidai ba ne? Hajiya da ke ta gurnani tana ƙwalla ƙara tana cewa, Hajara ki taimaka, ki gyara ni. Wallahi na kasa samun nutsuwa saboda bayan gida da ne. Ki yi haƙuri Hajara. Ka fito ko a gaba ka kake so na buɗe ta. Naziru cike da tausayi yake kallon Hajiya kafin ya bar ɗakin. Yana fita Hajara ta kalla Hajiya tana murmushi ta ce, nawa zaki biya na gyara ki? Kin san da yadda kashin ki yake da bala'in wari. Dole sai kin bani manyan kuɗaɗe. Hajiya ta goge ƙwalla ta ce, Hajara kin kwashe kaf kuɗaɗe na jiya. Kin kuma sani ban ce wa kowa komai ba saboda kin ce in na faɗa ki ma ba abin da zaki sake taimaka da shi. Ba ni da kowa a gidan nan da zai taimake ni sai ke yanzu tunda kin hana Salwa zuwa. Dan Allah in kin san ba za ki taimaka min ba. Ki bari Salwa ta dinga shigowa, ita yarinyar arziki ce, na san za ta taimake ni. Ko kuma na wasila magana nema min wata 'yar uwata a ƙauye. Dariya Hajara ta kwashe da shi ta ce, sanda kike cin duniyar ki da tsinke ai ni ban yi magana ba. Ko kin manta komai na rayuwata ya ce kika tsara min. Ba ni da wani zaɓin kaina, a koda yaushe ina bayan ki. Sai ka ce wata baiwa, amma matar nan haka kina kallon Sule ya kore ni maimakon ki hana ni tafiya kika cusa ni gidan Mansura saboda ki kuntata min. Don haka ne ma yanzu lokaci na ne, kuma in Sule ya zo ki tabbatar kin amshi kuɗi gun shi kin bani, in ba haka ba za ki ta kwana ba tare da na gyara ki ba. Ai ba haifata kika yi ba, kuma wallahi kika faɗa wani za ki sha mamakin abin da zan miki. Kin dai san babu abin kunyar da ya wuce mutane su san ko kashi kika yi ba za ki iya gyara ba, sannan famfas kike sakawa kamar wata jaririya. Hajara ta gyara tsayuwa ta ci gaba da cewa, ki roƙe ni na canza ki, kin kuma san yadda za ki yi roƙon. Hajiya kuka ne ya ƙwace mata, ta fi awa guda tana roƙon Hajara ta taimaka mata ta canza mata famfas ɗin amma ta ƙi. Ita abin da ya bata mamaki bata ma san sanda ta yi kashin ba, bacci take kawai ta farka ta je ta cikin kashi. Haka ta dinga roƙon Hajara har sai da Hajara ta ji ta gamsu sannan ta gyara ta. Kuka kawai Hajiya Jidda ta sake sawa. Ya za ta yi da wannan ibtila'i na rayuwa da ya afka mata? Dole ta lallaɓa Salwa don ita kaɗai za ta iya taimaka mata. Ramla ma da ita ce da abin da za ta mata sai ya wuce wannan, tunda Hajara da ta yarda da ita ta aikata mata haka. Hajara kuwa fitowa ta yi waje ta ci karo da Suleiman Mako yana sauri zai leƙo Hajiya, daga nan zai fita. Gaisawa suka yi ta ce, ai Hajiya ma bacci ne ya ɗauke ta yanzu. Na taimaka mata ta yi wanka shine ta koma bacci. Ashiyar zuciya ce, Hajara ki yi haƙuri ki ci gaba da kula da ita. Kaddara ce ta afka mata. Sannan Salwa na mata magana duk sanda take gida, ita kuma ita ce za ta kula da ita. Da sauri ta ce, haba sai ka ce wani abu. Hajiya ce fa, ai ni kaɗai ma zan iya yi in dai zan fita ne. In dai zan fita ne na sanarwa Salwa. Amma kar ka damu, fatan mu dai Allah ya ba da sa'a ya ƙara buɗe. Ya labarin Aliya? Kuɗi ya ciro ya miƙa mata ce sanda ta gama yawon duniya ta dawo. Yana kaiwa na ya fita. A hanya duk ya gama kiran mutanen da yake so su janye tallafin su, wanda dama duk shine ya kawo su kuma shi suka sani. Yana tafe yana lissafi in har suka janye to fa abin da zai faru sai dai a sai da kamfanin.
Shi kuma a lokacin zai sa ragowar directors da shareholders na kamfanin su ce za su cire Ahmad Maccido, tunda shi ne duk ya jawo wannan matsalar. To daga nan kuma ya san shi za su naɗa, tunda komai na kamfanin shi ne mai tsarawa. Wannan shine plan na ƙarshe da yake da shi na ƙwatar kamfanin nan. Adiya kuma daga nan zai ɗau mataki akan raukan da take ji da shi, ya nuna mata mijinta ba komai ba ne in ba ubansa ba. Hankalin Ahmad Maccido ne ya tashi ganin komai na neman rugujewa. Da sauri ya sa a kira mai Suleiman Wamako, duk da mai manta abin da AA ya sanar da shi ba, sai dai bayan da zai, saboda shi kaɗai ne zai iya warware irin wannan matsalar. Suleiman Wamako ya shigo cike da nuna alheri, kana ganin sa zaka san a burkice yake, ya ce, "Hankali na a tashe na taso, me ke faruwa? How can they do this to us bayan shekara da shekaru muna aiki tare da su?" Zufar da ke zazzafawa Ahmad Maccido a goshi ce ya sa hannu ya goge, ya ce, "Marketing manager, me kake tunani ya kamata mu? Account ɗina babu kuɗin da ya wuce 10 million, wanda a yanzu bana ji ko kwatan kayan aiki za ta iya saya ma branch ɗaya. Ka sani saboda rashin bunƙasar kamfanin nan, ko gidaje sosai bana iya ajiyewa. Gida na uku kacal, sai na ƙauye, ba da yanda zan samu kuɗi. Yanzu tsoro na kar manyan kamfanin nan su ji, dan yanzu hankalinsu zai tashi tunda suna ganin za su rasa kuɗi ko aikinsu." Yallaɓai, sun riga sun je. I don't know how, but amma ni ma kafin a zo a kiran system analysis director ne ya kira ni. Hankalin Ahmad Maccido ya dubu ya tashi, ya kama wani Suleiman Wamako ya ce, "Don Allah ka taimake ni. Let's find a solution. In kamfanin na yayi going down, ban san yadda za mu yi ba." Kai Suleiman Wamako ya jinjina ya ce, "Insha Allah zan yadda zan yi. Sai dai dole za a sanar da shareholders a meeting don su zo mai fitar da solution. In akwai wanda yake da kuɗi sosai a cikin su zai iya ƙara mana." Cike da gamsuwa ya ce, "Okay, mu yi haka." Wani murmushi Suleiman Wamako ya kafin ya fito don neman mafita. Ahmad Maccido yana ganin ya fita ya fara safa da Marwa office ɗin, sai kuma ya saurin ɗaukan wayar sai ya kira AA. Lokacin yana rungume da Adiya a cikin mota. Ɗaukan wayar ya yana jin murya Ahmad Maccido ya san da matsala, ya ce, "Daddy, lafiya?" Iskar bakinsa ya furzar ya ce, "Muna cikin crisis kuma muna gab da rasa kamfaninmu." Zari Adiya ya yi hankali ya tashi yake kallonta. Yadda ta ga yanayin AA ya sa hankalinta ya tashi. Sako da wayar ya yi daga kunnen sai ya sa speaker ya ce, "Daddy, garin yaya za su cire kuɗin da suka saka kuma dukansu lokaci ɗaya? Contract ba sai da aka yi yarjejeniya ba? Na musu magana, ashe wai contract ɗin ya ƙare, wanda kuma suka yi renewing na wani ya ne kawai." Cikin hanzari Adiya ta ce, "No Daddy, ba wani ya ba ne, 3 years ne. Sannan ni ina da kwafi na contract ɗin. Sannan let us say ma wani ya ne, ba su da right na cewa sun janye lokaci ɗaya. They have to send 2 month notice wanda zai ba mu enough time mu nema musu wasu." Daddy ya ce, "Adiya, yanzu ne menene solution? Dan yanzu za a kira emergency meeting, na tabbatar laifina za su gani. Tunda har ban ma san years nawa ne contract ɗin ba da har za su turo na kasa responding. Sannan sun riga sun yi fake contract wanda ke nuni da wani ne mai ɗauke da signature na AA." Kallon juna suka ta ce, "Yaushe ne meeting ɗin?" "Zuwa rana bayan azahar. Daddy, za mu zo insha Allah, komai zai tafi normal. Kawai dai duk abin da zai faru kar ka sanin komai, sannan kar ka faɗi abin da in aka yi recording zai ja matsala." Cike da jin daɗi ya ce, "Adiya, Allah ya muku albarka, sai kun shigo." Kashe wayar suka yi, ta kalle AA ta runtse ido don ta san mahaifinta ne da wannan aikin. Ta kalle shi ta ce, "Abban Aliya ne na tabbata. Wai me ke damun shi? Me yake so ne exactly?" "Kamfanin Daddy," Adiya ta faɗa kai tsaye. Kallon ta ya ce, "Amma sanda Daddy ya ɗauko shi suka fara aiki ba shi da komai, ta zai tunanin saka ma wanda ya mai alkhairi haka? Ka manta matar da ta baro danginta akan shi, me ya saka mata da shi?" Sumar kansa ya shafa, dama shi can baya son mutumin, ashe jikinsa ne yake bashi, ba da zuciya ɗaya yake zaune da Daddy ba. Adiya ta kalle shi ta ce, "Aziz, we have to do something. Yanzu duk wasu wanda ka san sun janye, let's meet them separately. In ma ya kama a threatening ɗinsu da kai, ƙara mu yi ba, dole mu dawo da su. Zan kira Sadiq Shagari tunda lauya ne kuma kaga yana da mutane, zai ba mu shawara. Zan kira shi da kaina dan ba kowane namiji nake son ya dinga alaka da matata ba." Duk yadda ta so ta dake bata san sanda ta yi wani murmushi ba ta ce, "Aziz, yanzu lokacin kishi ne?" Kafaɗa ya ɗaga tare da cewa, "Call me Fasitik if you want, amma no." "Okay sir, to ka kira shi Hafi." Gira ɗaga mata, fitowa ta je ya rubuta wanda hakan ya sa ta waigo. "Sorry for all this. Duk da a ce na aiki na da karatu na yanda ya kamata, da duk you want to have to go through this. Sannan please, ko me ya faru, ki tuna marketing manager mahaifinki ne. Da ba dan shi ba da ba zo duniya ba. Duk laifin da ya yi wannan tsakanin shi da wanda ya ne da kuma Allah, ba wai ke aka ɗaurawa nauyin yin hukuncin ba." Ƙaƙalo murmushi ta ce, "Thank you Aziz, insha Allah zan daure. Amma kai da Daddy ku yi haƙuri da abin da mahaifina ke aikata muku." Tana kaiwa nan ta fita saboda ji take kuka na neman ƙwace mata. Eh da kallo bita har ran shi yake jin ƙaunarta. Yana ji kamar ko awanni ba zai iya babu ita ba. Hannun shi ne fara rawa wanda ya tabbatar rashin shan wani abu ne tun jiya ya haifar mai. Syrup ya ɗauka ya kurɓa ɗaya rufe ya maida tare da jingina kanshi kafin ya gama samun nutsuwa ya fito. Yana tafe ya kira Sadiq Shagari nan ya ƙara sanar da shi inda zai tunkare su. Sannan ya ce zai zo tare Don sun san abin da suke shirin aikatawa zai iya kai su kotun. Adiya kuwa tana shiga gida ɗaki ta yi ta jawo jakarta da laptop ta zauna bakin gado kusa da Umma. Sai da ta ga ta tura mai komai sannan ta sauke ajiyar zuciya ta kalli Umma, sai kuma ta shagwabe ta ce, "Umma, tun da kika samu Liya ko bi ta kaina fa ba kiya yi." Aliya ta zo ta bayanta ta ƙwace laptop ɗin tana ce, "Ai kaɗan ma kika gani. Dan binta zan yi Morocco sai kuma kun gan mu." Zaro ido ta kalli Zahira wacce ke murmushi ta ce, "Umma, kin ga Liya ko? Ni ma da ni za a. Za ki amma washe gari za ki dawo, ko kin manta kina da miji?" Kallon Aliya ta yi wacce ke ta mata dariya ta ce, "Umma, ita ma fa akwai wanda take so." Da sauri Aliya ta ce, "Ni wa nake so?" "Ki dai tuna, ko kin ɗauka ban ga yadda kuke kallon juna ba ne jiya?" Da gudu Aliya ta shige toilet. Dariya Zahira ta ce, "Da gaske akwai wanda take so?" Murmushi Adiya ta ce, "Ban sani ba ko da gaske soyayya suke ko ido na ne." Duk wani abu da AA ke yi yana kiran Adiya yana sanar da ita, sai da ta tabbatar sun samu abin da suke so. Don a cikin mutum biyar sun samu kan mutane huɗu, wanda hakan yasa ta ce su ƙyale ɗayan da kanshi zai dawo, don aminin Suleiman Wamako ne. Wanka ta fito da buɗe akwati tana neman kayan sawa. Aliya ta kalle ta tace, "Diya, dan me baki ɗinka kayayyakin ki ba? Tunda na san ki da kayan nan kawai na san ki. Kalle su duk sun koɗe." Umma ce ta kalle ta tace, "Haba. Ala ba kya son amfani da su saboda da sunan Aliya aka kawo ko?" Kallon Umma dai sannan ta kalli Aliya wacce ta girgiza kai. Haushin kanta da yadda take kasa ganin ƙaunar da 'yar uwarta take mata da ya ƙara kama ta. A fusace ta zuge durowa, kaya ne burjik a jere. Kallon Aliya ta yi kamar za ta yi kuka, sai kuma ta maida idonta cikin durowar ɗin ta jawo wani akwati saman wanda ita da kanta ta sa kayayyakin da ta ɗinka a ciki. Fito da kayayyakin ta dinga yi wanda Aliya ba ma ta san me a ciki ba. Wata doguwar riga bugu ta atamfa ta ciro ta ce, "Tunda aiki ne karki kwalliya sosai, sa wannan." Kallon Zahira ta yi wacce ta ce, "Ba kayan da mijin ke siya ba ne, ki sa mana." Adiya ta kalli Aliya wacce ta so ta rungume ta ta ce, "Diya, ki yi haƙuri, ban kyauta ba." Amsar kaya ta ce, "Kar mu fara ta da magana, in dai akan shi ne bari na sa." Adiya tana sa ta yi wani irin kyau. Sai sa aka ce sutura adon mace, don kuwa ta fita fayas da ita. Aliya ta duba mayafi, kalar kayan akwai light green a jikin atamfar, sai ta sa mata mayafi light green. Umma ta yi murmushi ta ce, "Diya, kin yi kyau." Ajiyar zuciya ta ce, "Umma, mun yi booking passport, insha Allah gobe za mu je ayi. Ke kina da passport ɗin Morocco, duk da ya expire ba za su hana ki fita da shi ba. In ya so in kika koma can sai ki sake wani." Murmushi suka yi nan Adiya ta musu sallama ta fito. Ji take kamar zuciyarta an rage mata abubuwa masu nauyi da ke cikinta sosai. AA gidan su Lamfar ya biya don ɗauko agogonsa da ya bari kwanaki, nan ya samu Lamfar kwanciya akan kujera yana hirar soyayya. Filo ya ɗauka ya maka mai da ƙarfi ya ce, "Kai dai wallahi ka zama baban soyayya. Mu da muke da aure mu ya kamata ka bari mu yi." Lamfar da sauri ya kashe waya ya ce, "Eh, wai kai ne? Sannan ku masu aure wace waya za ku yi kuna tare?" Zama ya bakin kujera ya zaro waya sai ya ce, "Duba ka ga awa ta 4 da barin gida. Waya nawa ne da Diya?" Baki Lamfar ya saki ya ce, "You guys are so obsessed with each other, yanzu shine har waya sau nawa? Sau 10? Me kuke cewa ne?" Wata harara ya maka mai ce, "Hirar ma'aurata. In ka ga dama ka fito da ɓoyayyen aljanar budurwarka maganta." Yana kaiwa na ya ɗauko agogon shi ya fito ya nufi ofis. Addu'a kawai yake akan duk abin da suka tsara ya tafi daidai. Idan har asirin Suleiman Mako ya tono akan shine ya sani sannan shine ke kwashe kuɗi, to fa dole a kore shi aiki. Anya hakan ya dace a matsayinsa na mahaifin matarsa? Kalaman Hadiya ya tuna na so take ta sa ya rasa komai. A jiya zuciya dole ya bar kamfani ɗinsu, ba za su lalata mai takardu ba, sai dai dole ya tafi, wannan ne kaɗai mafita. Antuluba na zaune rashe-rashe a falon Jamila da ɗaura ƙirji, kanta ko ɗan kwali babu, tamkar ba gidan surukin nata take ba. Filet ɗin fefe cikin ne a hannunta tun jiya da ta zo gidan, bakinta bai huta ba. Daga ta ci soyayyen nama sai ta ci kaji. San babu kunya balle kawaici a lamarinta, abin da take yi ba ta da bambanci da 'yar tasha. Tsakanin jiya da yau har yaran Jamila sun gaji da ita. Bakinta cike da cinyar kaza da ta yaga tana taunawa ta shiga ƙwallon Rahama kira. Rahama wacce dawo su daga school kenan tana cikin jira uniform ta ji wannan wawan kira da Antuluba ke mata. Rai ɓace ta duba Habiba ta ce, "Ni fa gaskiya na gaji da wahalhalun da anti ke bani a gidan nan. Da ta tashi aiki ba wacce bakin ta raina sama da ni, sai ka ce wata yar aiki. Bari kawai Rahama, ni ma yanzu da shigowa na sai da ta aike ni kicin na ɗauko mata drinks, da na ɗauko guda ɗaya rufe ni ta da masifa har da kira na marowaciya." Hiba ta faɗa tana ƙara jin haushin Antuluba. Sumayya ta karɓe zancen, "Yau in ke marowaciya ce ita humman kwaɗaiciya, ni ne take fa cin nama kamar wata kura." "Mayya zaki ce, ai ta wuce kura, sai dai a kira ta da mayya." Cewar Rahama tana wucewa ta shiga bedroom duk da tana ci gaba da jin yadda Antuluba ke ƙwalla mata kira. Da sauri Hibba ta je ta saka a ƙofar ɗakin suki tana faɗin, "Bara ki gani na rufe mana ƙofa, yanzu ne sai kiga ta zo ta addabe mu da masifarta." Haka suka ci gaba da faɗar maganganu akan Antuluba babu da'a duk da ita ta jawo kanta.
Safina ta fito daga kicin riƙe da food flask ta miƙa wa Ummi tana cewa, "Allah ya sa yau a sallama Aisha, dan na gaji da yawan gantalin asibiti. Jikinta dai yayi kyau, ban san me likitan nan yake jira ba da har yanzu bai sallame ta ba. In ma kuɗi ne ai ya tatsa daidai gwargwado." Mummy, tun da kika ga bai sallame ta ba, jikinta bai yi yadda ake so ba ne. Ke dallacin likitocin nan kasuwanci suke, da zarar sun ga ka da maiƙo sun dinga yi ma tsarface tsarface kenan. Ita dai Ummi murmushi ta san halin momin tasu da rashin son a kashe kuɗi. Direba ya ɗauke su, yana sauke su Safina ta umarce shi da ya je tasha ya ɗauko Inna da matan su yaya Sahabi da suka zo ganin bebin Aisha Maccido. Sai mita take su in sun tashi tahowa sai su ɗebo ƙwansu da kwarkwatar su, shine matsalar mutanen ƙauye, sai ka ce su suka fi kowa iya zumunci. Aisha da Ummi sai dariya suke mata don sun san halinta, duk wanda zai raɓe su sai ya kai zuciyarsa nesa don ba so take ba. Adiya tana shirin shiga motar ta sai ta tuna da aljanun baƙaƙen karnukan nan, sai ta ƙwallawa ɗan Mani kira gara ya nema musu malamin da zai musu ruƙiya a gidan, dan ta ga kamar abin bai dame yayi ba, gara ita ta ɗau mataki. Barka da safiya madan. Barka dai ɗan Manu. Ka san ko maganar ka ta zama gaskiya? Daren jiya ba mu bacci ba ko kaɗan, aljanun da kace ka gani a gidan nan mu ma mun gansu ne da Aziz, amma a siffar baƙaƙen karnuka suka fito mana, baka gansu ba ɗan Manu, sai munin tsiya. Shine nace ko ka san wani malami da zaka nemo ya mana addu'a a gidan nan? Tuni ɗan Manu ya fahimci inda ta dosa, don haka ya kwashe da dariya. Me ya haka ɗan Manu? Shi yasa baka shan inuwa ɗaya da Aziz saboda wannan sakacin naka. Ya haƙuri madan, wala dariya kika bani. Baƙaƙen karnuka da kike zance ba aljanu ba ne. Taka da roja ne, karnukan yallaɓai Aziz ne da kika yi balaguro Awwal ya kawo su. Shi yasa baki san da su ba. Ai shi yallaɓai ya gansu. Da safen nan ma shi ya bani umarni na mai da su ɗakin su na rufe. Ai madan, ban taɓa ganin tsinannun karnuka irin su ba. Duk wahala da nake musu bai. Dan ma na buɗe min gate, sauri nake ana jira na. Adiya ta yi saurin katse shi, ta san idan bata mai haka ba sai saka wani lokaci mai tsayi yana bata labari, shi bakinsa ko ce baya yi. Yana fikir yana so sakiya don ko kaɗan bai ji daɗin yadda ta katse shin ba. Waton AA wayo ya mata don kawai ya biya buƙatarsa, shi ya biya mata ne ya dinga ihu wai ya ga aljanu. Sai kurum ta yi murmushi tare da shiga motarta. Dan ma ya buɗe mata gate ta fice. Kafin ta isa kamfani AA ya kira ta ta sanar da shi tana hanya. A parking space ta tarar da shi jingine jikin motarsa yana jiran ƙarasowarta. Ta fito da ɗan saurinta ta buɗe backseat ta ɗau jakar laptop ɗinta da wayansu files. AA ya zo da sauri ya karɓi files da jaka ɗin Adiya tana ƙoƙarin gyara mayafin jikinta. AA na ƙare mata kallo. Sosai ta yi mai kyau. Ba wani kwalliya ta ba, iya lips balm da kwalli ne a fuskarta, amma ji yake kamar yayi ne kacokan yana aikin kallonta. "You look so beautiful wifey, kamar na kama tattausan lips ɗin nan na tsotse." AA yi maganar yana ɗaga mata gira tare da kai yatsan shi yana zagaye labbanta. Murmushi ta sakar mai tana rolling idanunta. Kaga malam, kamata yayi ka jinginar da waɗannan tunanin da ke zuciyarka, mai focusing abin da ke gabanmu. Duk wannan kyan da kika yi, kina nufin sai dai na kalla na yi ba zan ba da tukuici ba? Ƙwarai kuwa, ko ka jira sai mun koma gida, musamman da dare. In aljanun gidanka sun kore ni dole na kama kaina. Ta ƙarasa magana tare da kan neman idon ta guda, kana ta juya ta nufi babbar ƙofar shiga kamfanin. Ya iya bi ta da kallo yana auna maganganunta. Da sauri ya bi ta a baya, daidai suna isa cikin reception suka ci karo da Suleiman Wamako da tarin documents a hannun shi zai haura bene da zai kai shi meeting room. Kallon kallo suka shiga tsakanin su, wani irin ɗaure fuska su da Wamako kafin ya kwafa ya haura bene. AA da Adiya suka bi shi da kallo, ba wanda ya magana a cikin su, kawai dai suna yaba ƙarfin halin Suleiman Wamako a zukatansu. Ofishin Ahmad Maccido suka nufa, a bakin ƙofa suka ci karo da shi. Ya fito, da ka kalle shi zaka san yana cikin damuwa. Dan sai famar sabar babbar rigarsa yake tana zamewa saboda bai azata da kyau ba. Adiya tana kallon fuskar shi ta ji mugun tausayinsa ya kama ta. Allah wadaranka aminta da mutum ya zo ya ci amanarka. Gai da shi ta yi ta ƙara kwantar mai da hankali. AA ma ya tsoma bakinsa, amma duk da haka Ahmad Maccido yana jin rashin nutsuwa tare da shi. Tare suka shiga meeting room ɗin, suka nemi wuri suka zauna. Zaman suke da wuya sai ga Sadiq Shagari tare da tawagar abokan aikinsa. Ƙwararrun lauyoyi su biyu game da shi suka zama su uku. Bayan lauyan kamfani wanda tuni Suleiman Wamako ya gama siya shi ya koma tsagin shi, kamar su iya sun sani suka nemi taimakon Sadiq Shagarin. Barista Haris ya san Sadiq Shagari da matsayinsa don suna haɗuwa heron a court. Gaban Barista Haris ya shiga dukan uku uku don bai zaci ganin Sadiq a kamfanin ba. Sai ko wuƙi-wuƙi yake da idanu. Ahmad Maccido ya fara miƙa gaisuwa ga ambassador ɗin nasu tare da dukkanin staffs ɗin kamfanin. Kana ya zarce da faɗin, "Saƙonku ya riske ni unexpected, alhali a yarjejeniyar da muka yi da ku akan 3 years ne muna da copy na contract ɗin. Na da kun gabatar min da wata takarda da ke nuni da contract ɗin na wanya ne. Sai dai ina mai sanar da ku wannan takarda fake ce, ga ainihin original ɗin a hannuna." Ya ciro takardar ya miƙa wa AA ya duba, kana ya miƙa Sadiq Shagari.
Haka aka dinga passing ɗin takardar, kusan kowa da ke meeting room ɗin sai da ya duba kamin Ahmad Maccido ya ci gaba da faɗin. Ban san dalilin ku na son janye tallafin ku a wannan kamfanin da rana tsaka ba. Shin percentage ɗin da kamfani yake baku ne bai muku ba ko me? Shiru kake ji don babu mai zarar amsar wannan tambayar, domin san ba ƙaramin riba suke samu a kamfanin ba. Dalilin su duka bai wuce tayin da Suleiman Wamakko ya musu ba, kuma shine ainihin wanda ya nemo su, don haka duk tsarin da ya zo musu da shi, shi za su bi. Duk da AA ya zo musu da wani zance daban, amma kowannensu yana jin kunyar fitowa fili ya faɗi dalilinsa, tamkar sun tozarta kansu ne. Alhaji Zubair Ali ne ya miƙe, wanda shine abokin Sule Wamakko, yana wani muzurai. Ni da gaskiya ina kan bakana na janye tallafi na tsawon shekaru 10 da na investing a wannan kamfani. Babu wani profit da na samu, hasali ma sai faɗuwa da asara da CEO Abdulaziz Maccido ke janyo wa kamfanin. Sai ya shaye shayensa ya dinga fitar da kuɗin kamfani anyhow yana sharholiyarsa. In muka yi magana, wannan matar tasa shafaffiya da mai za ta kawo wasu hujjojin bogi. Sai daga baya da muka zurfafa bincike, ashe ita ce take kwaikwayon signing ɗinsa tana fitar da kuɗi tana zuba a account ɗinta. Saboda haka na faɗa na nanata, na janye tallafi na. Tun sanda Zubair Ali ya fara magana, AA da Adiya suka buɗe idanuwa suna kallon shi. Shi kansa Ahmad Maccido rasa abin cewa yi, dan da jin wannan magana ta Zubair Ali ya san ƙullalliya ce. Sadiq Shagari ya miƙe da murmushi akan fuskar sa ya ce, suna na barista Sadiq Shagari, ni ne sabon lauyan wannan kamfani. Alhaji Zubair Ali, mun ji maganganunka, sai dai har yanzu ba mu gamsu ba domin babu hujjan gani da ido. Don haka idan har kana son janye tallafinka a wannan kamfani, dole sai ka biya shi damages domin ka janye contract ɗinka ba tare da kamfani ya nemi madadinka ba. A fusace Zubair Ali ya kai dubansa ga Sule Wamako, alamar Sule Wamakko ya yi mai da ya kwantar da hankalinsa. Sai kurum Zubair Ali ya yi wani irin murmushi ya tashi tsaye. Barista Sadiq, na ji abin da ka faɗa, amma ina so ka sani babu wani damage da zan biya kamfani domin ina da ƙoƙarin hujjata akan haka. Ga wannan flash drive, in ka duba cikinsa za ka ga hujjar gani da idon da kake nema. Ya yi magana tare da miƙa na kusa da shi flash ɗin har ya kai hannun Sadiq Shagari, Adiya har ma Ahmad Maccido. Tsoro ne ya ɗarsu a zukatansu don ba su san menene a cikin flash ɗin ba. Sadiq ya shiru yana jujjuya flash ɗin kafin ya gama nazari ya ji saukar muryar financial assistant yana faɗin, ai idan babu ƙasa nan ake gardama kokawa. Barista, ka saka flash ɗin muga wace tsiya ce a ciki. Idan bai ganshe mu ba, dole fa sai ya biya damage ɗin da ya jawo wa kamfanin, don kasuwanci muke ba wasan yara ba. Kowa hankalin shi ne ya tashi kan flash drive ɗin da yanda Adiya take zaune a kujera a ofis ɗin AA tana signing ɗin wasu takardu. Hankalin Ahmad Maccido ne ya tashi ya kalli Adiya, wacce ita ma kallon bidiyo ɗin take. Wannan in kun kula shine inda take fitar da signature na Abdulaziz. Wannan ne yasa kwanaki ya ce bai sani ba har ta zo ta kare shi. Sai daga baya muka san dalili. Sannan wannan hotonta ne sanda ta je bank don a canza ma kuɗaɗen da ta turo gun zama, tunda ta fahimci asirinta ya kusa tonuwa. Bai jira amsar kowa ba ya sake shiga wani bidiyo ɗin, sai ga AA suna rawa shi da 'yan matan shi, yana watsa musu bandar bandar na wanke, ko buɗe su ma baya yi. Adiya kallon Suleiman Wamakko wanda ke zaune, shi ma kallon ta ya sakar mata wani murmushin mugunta. Tausayin kanta da na Aliya ne ya kama su. Wai wannan shine mahaifinta wanda zai iya sai da yaransa da mutuncinsu don kawai ya samu abin duniya. Tabbas ta ƙara tsanarsa a yau. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.